تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan ka ‘yan uwana al'ummar musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Alhamdulillahi, yau Allah ya ba mu iko mun kai azumi na 23 a jerin azumin Ramadana na wannan shekara ta 1434. Muna roƙon Allah ya karɓa mana tare da sauran dukkanin ibadunmu da addu'o'inmu. A yau darasinmu, in Allah ya so, zai fara daga kan aya ta 20, aya ta 20 a cikin suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To, ina ganin ƙila jiya ba mu ƙarasa fassara aya ta 19 ba. Malam ya karanta mana fa'alam annahu la ilaha illallah. Mun yi magana dangane da ma'anar wannan kalma, kuma mun yi magana dangane da sharuɗan wannan kalma. Daga cikin sharuɗa, abu na farko shine ilimi da manufar wannan kalma da abin da take koyarwa. To idan muka duba Alƙur'ani mai girma, sai mu ga abubuwa guda takwas, yi musu kyakkyawan sani, to su ne za su baka dama ka yi wa la ilaha illallahu kyakkyawar fahimta. Mun yi magana akan ilimi. Ilimin nan, wato sanin la ilaha illallah, ba wanda ya cancanta a bauta masa in ba Allah ba. Allah ta'ala ya jawo hankalinmu da abubuwa kaman guda takwas domin mu yadda lalle kam banda Allah ba wanda ya cancanta a bauta masa. Abu na farko, sunayen Allah da sufofin Allah. Mu san abin da ake nufi da sufofin Ubangiji. Mu san girman sunayen Allah, saboda kowane suna ɗaya daga cikin sunayen Allah duka yana ɗauke da suna, yana ɗauke da siffa. Yana ɗauke da suna, yana ɗauke da siffa. Walillahi al-asma'ul husna, ko falillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Sunayen Allah dukkaninsu alhusna ne, sun kai ƙololuwa wajen kyau. Wato in ka ga sunansa Alhakimu, Al'azizu, Aljabbaru, Alƙaharu, Alghafiru, an gane ko? To suna ne, amma kuma yana ɗaukan siffar wannan sunan. Alhakimu suna ne, kuma Allah mai hikima ne. Al'azizu suna ne, wato ainihin mabuwaye, kuma Allah subhanahu wata'ala mai izza ne. Haka za ka ɗauko dukkanin sunayen Ubangiji. To galibi sunayen Allah Maɗaukakin Sarki ba mu da ja'in ja da yawa mu al'ummar musulmi a dangane da sunaye, saboda har yanzu ba wanda yake ja'in ja da cewa wannan ba sunan Allah ba ne. Amma siffofin Allah subhanahu wata'ala suna buƙatar lalle mu san me ake nufi da siffar Allah. Wato duk abin da Allah ya siffanta kansa da shi, ko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya siffanta shi da shi, to shine siffar Allah. Ba a ba wa Allah siffa da ijtihadi ko a kalailaito masa siffa daga larabci. Idan Allah ta'ala ya ce Yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. To baka isa ka ce Allahu khadi'un ba. Wa yamkuruna wa yamkurullah, baka isa ka ce Allahu makirun ba. Me yasa? Saboda bai sa wa kansa wannan siffar ba, bai raɗa wa kansa wannan sunan ba. Da haka ba za ka sa masa sunan da bai sa wa kansa ba. Amma kai ba sai na tambaye ka ba, idan kai kafinta ne, ma'ana kana yin aikin yin kujeru da gadaje da sauransu, ko ka yadda ko baka yadda ba, yana cewa wane kafinta, ko wane baduku, ko wane makeri, saboda kana aikin kira. Allah ba a yi masa haka. Sannan duk siffar da Allah ya ba wa kansa, ko da kai a ganinka ta yi kama da siffar da ka sani ga wani mai rai ɗan adam ko wani ɗan adam, to lalle ne ƙwaƙwalwarka ta gaya maka ba irin ta wannan ɗan adam ɗin ba ce. In Allah ya ce yana gani, dole ka yadda Allah na gani. In Allah ya ce yana ji, dole ka yadda Allah yana ji. In Allah ya ce yana magana, dole ka yadda Allah yana magana. Haka nan in ya ce yana da hannu, dole ka yadda yana da hannu. In ya ce yana saukowa ƙarshen kowane dare, dole ka yadda yana saukowa. Amma kamar yadda ka yadda jinsa ya sha bamban da jin kowa, ganinsa ya sha bamban da ganin kowa, maganarsa ta sha bamban da maganar kowa, to haka nan in ya ce yana da hannu, ko ya ce yana saukowa, ko wani abu mai kama da wannan, kar ka ɗauka kamar yadda kake hawa bene ka sauko, ko yadda kake hawa bishiya ka sauko. Duk abin da Allah ya jingina wa kansa, to shi kaɗai yake da irinsa, kuma bai sanar da kowa ba. Kaifiyar yadda yake ya siffantu da wannan siffar, ko annabawa bai gaya ba, balle kai ko ni. An gane ko? Saboda haka nan shi yasa muke yawan kawo maganar Imam Malik da aka kawo maganar istiwa'in Ubangiji. Wani ya zo yana tambaya wai yaya daidaiton Allah akan al'arshinsa. Ya ce to kalmar daidaito dai a larabci kowa ya san ma'anar daidaito, amma tambayar yadda Allah ya daidaita wannan bid'a ce, ba a taba samun wanda ya irin wannan tambayar ba a cikin sahabban manzon Allah. Wal imanu bihi wajibun, yadda da kuma imani da cewa Allah ya daidaita akan al'arshi dole ne, saboda shi ya faɗa ar-rahmanu alal arshi stawa summa stawa alal arshi. To irin waɗannan za ka fahimce su ƙarƙashin laisa ka mithlihi shay'un wa huwa sami'ul basir. Saboda haka sunayensa da ainihin abin da ya shafi wato sufofi suna ɗaya daga cikin abin da in ka san su za su taimaka ka san la ilaha illallah. Saboda har yanzu ba za ka taɓa samo mai suna irin na Allah ba, ko a garinku ko a unguwarku, ballantana a gidanku. Ba wanda dai aka taɓa haihuwarsa aka ce sunansa Allah ko Ar-Rahman ko Ar-Rahim ko Al-Malik ko Al-Quddus ko As-Salam. Sai dai ya zama bawan As-Salam, bawan Al-Quddus, bawan Ar-Rahman, Abdulrahman, Abdullah, Abdul Aziz, Abdul kaza, Abdul kaza. An gane ko? Saboda haka Allah ta'ala kenan. Sannan abu na biyu, wato Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne yake yin halitta. Ka san wannan tukunna, zai taimaka maka ka san la ilaha illallah, babu wanda ya cancanta a bauta masa in ba Allah ba. Bincike abubuwan da muka karanta duka suna nuna mana banda Allah ba mai yin halitta, banda Allah ba mai juya al'amuran bayi. In ya ga dama ya kawo ruwan sama, in bai kawo ba sai dai a roƙa, kuma an roƙan ma sai ran da ya ga dama ya kawo. Ko in ya ga dama ya ta kawo ruwan sai an roƙe shi ya ɗage, wato a tsaye da ruwan, kuma sai ya ga dama ya tsaida, don an roƙe shi ba dole ba ne ya tsayar da ruwan. Ya kawo sanyi in ya ga dama, ya kawo zafi, ya kawo iska, ya kawo duk abin da yake. Wannan a mai da shi mai arziki, wannan talaka, wannan fari, wannan baki, wannan mace, wannan namiji, wannan mai mulki, wannan talaka. Allah ne yake wannan tsarin. Abu na uku, dole ne wato inda za ka gane la ilaha illallah, duk waɗanda suka tsaya kai da fata suna bin Allah, suna bin hanyar Allah, suna bautawa Allah, suna tsoron Allah, suna koyar da al'umma al'amuran da Allah yake so a koya wa al'umma, kuma suna aiki da abin da suka koya wa al'umma, suna ƙoƙari domin kalmar Allah ta zama ita ce ta ɗaukaka, kalmar kafirci ta ƙasƙanta. Za ka ga tun da Allah ya ke aiko annaba, tun daga kan annabi Nuhu, irin waɗannan taimaka musu Allah yake. Ba wanda ya yi mummunan ƙarshe daga cikin masu irin wannan aikin. In akwai, gaya mana. Annabi Nuhu ya ƙarke da duniya lafiya, Annabi Ibrahim ya ƙarke da duniya lafiya, duk annabawan Allah ba wanda bai ƙarke da duniya lafiya ba. Amma duk waɗanda suka jawo, ma'ana wanda suka yi ja'in ja da annabawa, suka ƙaryata annabawa, ga yamin guda ɗaya wanda ya kai labari. Babu. Wannan ya gwada lalle wanda ke tare da Allah to yana tare da wanda ya cancanta abota masa. Ai waɗancan wanda Allah ya ba wa annabawa nasara a kansu, suna da abin bauta ko ba su da abin bauta? Me yasa ba a taɓa samun ko ƙwaya ɗaya abin bautarsa ya taimake shi ba, sai wanda suke bauta Allah kawai suka riƙa samun taimako? Wannan ma zai nuna maka la ilaha illallah. Sannan gumaka waɗanda aka riƙa ake bauta musu, gajiya wasu a fili take, kasa wasu a bayyane take. Wanda bai iya magana, in ka mare shi ba zai rama ba, in ka kwara masa fetur ka kunna masa wuta, ba abin da zai iya yi. Wanda Annabi Ibrahim ya same su duk ya sassara su, ya ce kabiruhum haza, wannan babban ku tambaye shi, shine gashi da gatari, yau ga kuma alama ko ga maciji kuna nuna ja. In an zo ana neman wanda ya sassara abu, wanda aka gani da gatari ba shi bane? To gashi nan shine, in ƙarya ne ya ƙaryata mana. Fasaluhum in kanu yantiqun. Ya kasa magana, bai iya kare kansa ba. Wannan ne zaka zo kana cewa ya kare ka? Kaga wannan ma ya nuna la ilaha illallah, ba wanda ya cancanta a bauta masa sai wanda zai iya kare waninsa ma, sai wanda zai iya taimakon waninsa, sai wanda yake jin waninsa, wanda kuma ba mai ji irin nasa. An gane? Yana daga cikin abin da zai nuna maka la ilaha illallah. Duk wani annabi da ya zo da littafi sai ya zamana kai ka ce wato littafin guda ɗaya ne suka raba, wannan ya riƙe kwafi ɗaya, wannan ya riƙe kwafi ɗaya, wannan ya riƙe kwafi ɗaya. Kowanne ya zo da maganar la ilaha illallah, kuma ba su taɓa haɗuwa a zamani guda ba. Annabi Nuhu, kafin Allah ya halicci Annabi Ibrahim, tuni ya koma ga Allah. Annabi Ibrahim bai taɓa yin zamani da ainihin sauran annabawan Allah ba. Hakanan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Allah ya aiko shi babu wani annabi a wannan duniyar a daidai wannan lokacin. Annabi Isa ne Allah ya ɗage shi, ya ɗauke shi. Saboda haka, amma kuma duka littattafan da suka zo da su suna magana wato ainihin iri ɗaya. Abu na bakwai, wato manya-manyan annabawan Allah, waɗanda idan kana neman waɗanda suka ciri tuta wajen fahimta, wajen kaifin hankali, wajen wato ainihin basira da Allah subhanahu wata'ala ya bayar, to babu sama da annabawa, babu sama da manzannin Allah subhanahu wata'ala. To gaba ɗayan annabawan nan, gaya mun annabi ɗaya wanda bai shaida da cewa la ilaha illallah ba. Yanzu da Allah, ko da wani abu ne wanda ya gagara ake ta musu a kai, idan aka ce an samo ƙwararrun likitoci waɗanda ake ji da su, an yarda da tsoron Allahnsu, an yarda da amanarsu, an yarda da zurfin iliminsu a wannan ɓangaren, kowa ya zo ya ba da shaida ya ce ga yadda abin nan yake a likitance. Wannan ma da ya zo, kamar sun haɗa baki da wancan, ya ce ga yadda duk likitoci suka haɗu Akan wannan mas'alar ga yadda take. Yan uwa, saboda Allah, ka je ka samo wani wanda ba likita ba, ba ɓangarensa ba ne, ba takhassusinsa ba ne, ya zo ya ce abin da suka faɗa ɗin nan ba gaskiya ba ne, nawa ne gaskiya. A mutane ma za a yarda da wannan? Balle kuma manya-manyan mutane, annabawan Allah, waɗanda suke ba wanda kake tuhuma da zai iya yin ƙarya, ba wanda kake tuhuma da zai iya yin ha'inci. Duk annabawa mun yarda da amanarsu, da gaskiyarsu, da basirarsu, da tsoron Allahnsu. Babu kusa da su balle kamar su, balle ma a ce wanda ya fi su. To gaba ɗaya sun yarda da ainihin wato la ilaha illallah. Abu na ƙarshe wanda yake mun karanta shi da yawa, ayoyin da Allah ya zuba mana a sararin samaniya, da wanda ya shimfiɗa mana a ƙasa, da mu kanmu, da bishiyoyin da muke gani, da ƙasar da muke takawa, da tsuron da yake fitowa, da ruwan saman da yake saukowa, da mutuwa da rayuwa, da jujjuyawar rana, wannan ya tafi dare ya zo, rana ta tafi dare ya zo, dare ya tafi rana ta zo, wannan watan ya wuce wancan ya zo, har mu tafi mu tafi aje kuma a shiga kabari. Wannan duka yana nuna maka la ilaha illallah. Saboda haka wannan ya gwada mana cewa dole ne mu ainihin bauta wa Allah shi kadai. Shi yasa za ku ga Alkur'ani gaba ɗayansa da an yi tafiya taƙi ɗaya to ta biyu akan maganar shi kadai Allah shi ya cancanci bauta, kuma ya kawo hujja. Kuma waɗannan abubuwan da muka ambata da su Allah yake kafa hujja akan ba wanda ya cancanta a bauta masa in ba shi ba. Ya Allah ka samu gane. Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika, kuma ka nemi Allah gafarar zunubinka. Allahu akbar. Wastaghfir li dhanbika, ka nemi Allah ya gafarta maka zunubinka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce ku ringa neman gafarar Ubangiji, ku ringa yin istighfari. Ba ma ku ba, ni kaina aƙalla ina yin istighfari a wata riwaya sau 70 kullum, a wata riwaya sau 100 kullum. Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Allah ta'ala ce li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Gaba da baya in ma akwai laifin an gafarta tun kafin ma a yi, tunda wa ma ta'akhkhara ko kafin ma a yi an yafe. Shi yasa ko lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tasarrufi da ainihin waɗannan fansar yaƙi na yaƙin Badar, ai kaga Allah ta'ala kafin ma a yi masa magana ce afallahu anka, Allah ya maka afuwa, an yafe ma, lima azinta lahum, me yasa kai musu izini? Kafin a ce me yasa kai, sai da aka ce an fa yafe, an yafe, an gafarta, babu caji a kanka. Sannan kuma sai aka ce me yasa kai? Dan gata kenan sallallahu alaihi wa alihi wasallama. An gane? Saboda haka Allah ta'ala yana jan hankalinmu akan maganar istighfari. Istighfari ba wai maganar astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, ba wannan ne kadai istighfari ba. Tuba daga laifin, ka daina aikata laifin, shi ma istighfari ne. Wata musiba da Allah zai ɗora maka don ya kankare zunubanka, wannan ma istighfari ne. Ayyukan ibada na filfili istighfari ne. Sadaka na istighfari ce. Biyayya ga iyaye istighfari ne. Saboda duk wani aikin da'a Allah yana kankarewa mai yinsa zunubi saboda yin wannan aikin da'a din. Biyayya ga iyaye da'a ne? Sallolin nafila ba da'a ne? Azumin nafila da'a ne? To Allah ta'ala yana kankarewa mai yin irin wannan zunubansa tamkar ya mafi wanda zai buɗe baki ce astaghfirullah astaghfirullah, amma kuma yana nan jiya yau ko gara ma jiya da yau. Allah ya sa mu gane. Dan haka Allah ta'ala ya ce wastaghfir li dhanbika, wato ka nemi gafarar zunubinka. Bayan ka nemi gafarar zunubinka, to ‘yan uwanka waɗanda suka yi imani da kai, muminai, su ma mazansu da matansu, ka riƙa roƙa musu Allah ya yafe musu.
Saboda ba kowa bane yake ba wa Allah haƙƙinsa yadda ya kamata a bashi, ba kowa bane yake ba manzon Allah haƙƙinsa yadda ya wajaba a bashi. Abin sai ana yi, ana roƙa mana Allah ya yafe mana. An gane? Da haka Allah ta'ala ce walil mu'minina wal mu'minat, kuma ka roƙawa mu'minai gafara, kamar yadda Allah ta'ala ke ce wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri. Saboda haka Allah subhanahu ta'ala yana ainihin wato karɓar irin wannan. Idan manzon Allah ya yi addu'a Allah ta'ala ya gafarta mana, to Allah subhanahu ta'ala zai ji addu'ar manzon Allah kuma ya gafarta mana. Sannan kuma wannan ya daidai da hadisin manzon Allah cewa wato la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai roƙi Allah Allah ya raba shi da ainihin wato zunubi ba, in ma fa wai da a ce yana da. A nuna maka, ana sa a nuna maka istighfari ibada ce. Istighfari ibada ce, kamar yadda a can aka ce fa'alam annahu la ilaha illallah, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah. Ma'ana ka riƙa neman Allah ya gafarta ma, ka ji tsoron Allah, ma'ana ka dawwama akan jin tsoron Allah. Fa'alam annahu la ilaha illallah, ka ci gaba akan sanin da kake da shi na cewa babu abin bauta bi cancanta sai Allah subhanahu wataala. Allah ya ce wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat, su ma ka roƙa musu Allah ya gafarta musu. Allah ya ce wallahu ya alamu, Allah yana sanada mutaqallabakum, jujjuyawarku, kai kawo ɗinku, wane ya tafi gona, wane ya tafi kasuwa, wane ya tafi ofis, wane ya tafi zumunci, wane ya tafi shan giya, wane ya tafi kaza, wane ya tafi kaza. Mutaqallabakum, jujjuyawan nan taku Allah yana sane da ita. Wa mathwakum, kuma Allah ya san matabbatarku. Duk inda ka je da ka tafi gona, ai za ka dawo gida. Shi ma wanda ya je ofis zai dawo gida, ɗan giyan ma zai dawo gida, ko in ya gama tambele. To Allah ta'ala yana cewa ya san komai. Ma'ana Allah ya san inda kuke da laifi, ya san inda kuke da daidai. Da haka akwai buƙatar a roƙa muku gafara, kuma ku roƙa wa kanku. Allah ka gafarta mana. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة، فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون. رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم.
Allah ta'ala, wato wancan ƙarashin bayanin da muka yi na magana istighfari ya zo a cikin Sahihul Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin addu'o'insa na neman wato ainihin na yin istighfari yana cewa Allahumma ghfirli khati'ati wa jahali wa israfi fi amri wa ma anta a'lamu bihi minni, Allahumma ghfirli hazali wa jaddi wa jiddi wa khata'i wa amdi wa kullu dhalika indi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana roƙon Allah ya gafarta masa kurakuransa, ya gafarta masa wato ainihin israfinsa, wato wuce gona. Duk fa wannan mu ake koyawa yan uwa. Domin in an ce israf ko jahal, kai ka san manzon Allah, Allah ya nesanta shi daga jahilci, Allah ya nesanta shi daga israfi, ko yana koya mana yadda ya kamata mu roƙi Allah. Sannan wani hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma a Sahih Bukhari yana cewa Allahumma ghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni, anta ilahi la ilaha illa anta. Kun ga wannan istighfari ne wanda a aikace irinsa ne manzon Allah yake yi, amma ya gaya mana sayyidul istighfari. In ana cewa sarkin sarakuna ko, to in an tara istighfari kowane iri ne, to annabi ya ce ga sarkinsu gaba ɗaya. Allahumma anta rabbi La ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Annabi ya rantsuwa ya ce ba wanda zai faɗi wannan istighfarin, duk yanda laifinsa ya kai sai Allah ya yafe masa. Abin da yasa nake kawo mana wannan, kada ka kuskura wani ya ce da kai ga wani istighfarin da ya fi sauran. Mu abin da annabi ya ce ga sayyidul istighfari. In ka yadda akwai istighfarin da ya fi wannan, to ka fifita maganar wani akan ta annabi, ka bayyana mai ƙaryar san annabi kenan. Eh, Allah ya kiyaye mu. Allah ya ce wa yaqulu allazina amanu laula nuzila sura. Nan kuma Allah zai fara mana magana akan munafukai yan baki biyu, la ilaha ula wa la ilaha ula. Eh, Allah ya ce wa yaqulu allazina amanu, waɗanda suka yi imani, imani na gaskiya wanda babu munafinci a cikinsa, suna cewa laula nuzila sura, ka ina ma dai a saukar mana da wata sura wadda take Allah ta'ala zai magana akan jihadi. Lokacin ana Makka an dawo Madina, kafirai suna takalar muminai, suna tsokanar su, suna azabtar da su. Muminai suna shauƙin Allah ya saukar da aya wadda za ta umarci kowane mumini a tafi filin daga, a raba ainihin wato gari, a raba rana tsakanin ainihin kafirai da musulmi. Laula nuzila sura, ina ma dai a ce Allah ya saukar da wata sura wadda take za ta ambaci maganar jihadi. Kaga wato ainihin muminai suna gurin a ba su umarni su je su yi jihadi don ɗauka kalmar Allah. To yanzu in ka kalle mu, ba wai ma jihadi wanda za a ɗauki makami ba a je a gwabza tsakanin musulmi da kafirai. Iya jihadin ma da aka ba da dama a yi, tunda manzon Allah ta yi jahidul mushrikina bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Ku yaƙi waɗanda ba musulmai ba, ku yaƙi mushrikai da abubuwa guda uku. Ku yaƙe su da dukiyarku. Duk inda ka ga maganar jihadi, in akwai inda Allah ya fara ambatar wani abu kafin dukiya wadda yake so a yi jihadi da ita, to za ka ga ɗan kaɗan ne bai kai zakkar abin da Allah ya ambata wanda ya gabatar da dukiya akan sauran abin da ake jihadi da shi ba. Me yasa? Shi kansa jihadin na makami ɗin ba ya yiwuwa sai da kuɗi. Dan sai an ci an sha, dan sai an sai abin da za a yi jihadin da shi, ko ba haka ba ne? To sannan kuma dan a nuna maka jihadin bai kamata a samu wani lokaci da ba a yi ba, kuma bai kamata a samu wanda baya yi ba. Sai Allah ta'ala ya ba da damar ana yin jihadi kuma da dukiya, a gina addinin Allah, a taimaki bayan Allah, a yi zumunci, a yi aiki da dukiya domin a ainihin sharewa musulunci hawayensa. Hakanan kuma Allah ta'ala ce bi alsinatikum wa anfusikum wa amwalikum. Ka gani? Da ainihin da hannayenku ku yaƙe su, wato ainihin da dukiyarsu, da dukiyarku, ku yaƙe su da rayuwarku, sannan kuma ku yaƙe su da hannunku. Yaya za a yi yaƙi? Me bambancin yaƙarsu da rayuwarmu da kuma yaƙarsu da hannunmu? Alsinatukum, da ainihin wato harshenku, harshenmu. Bayani ko ainihin wato a yi bayanin menene illolin kafirci, a yi bayanin menene amfanin tauhidi da sauran duk abin da zai lalata ya kuma wulaƙanta ya sanya kafirci abin mai bakin jini. Wannan shine jihadi bil lisani. Hadisi yana nan ingantacce a ainihin Sunan Abi Dauda. Allah Ubangiji ya saka alkhairi.
Sannan Allah ta'ala ya ce wa yaqulu allazina amanu laula nuzila sura fa idza unzila suratun muhkamatun. Amma idan waɗannan muminai ne suke neman a saukar da aya. Ɓangare na biyu, ɓangaren munafukai kenan. Idan aka saukar da aya, ayar kuma muhkama wadda ba ta buƙatar wani fassara, bayanin abin da take so a fahimta ƙarara yake, ba wani tawili da za ka iya yi. Kamar Allah ta'ala ya ce ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Akwai wani tawili da za ka iya nan? Sai dai ka ce a to ai kaza din ka yarda riba haram ce, amma kaza ba riba ba ne. Amma dai ma'anar cewa riba haramun ce, ayar ta yi ƙarara, muhkama ce, ba ta buƙatar fasarar wani. To idan Allah ya saukar da aya dangane da jihadi, aya muhkama wadda ba wani fassara da zaka iya mata illa Allah ya ce a tashi a je a yaƙi. Idza unzila suratun muhkama wa dhukira fiha alqital, kuma aka ambaci qital, yaƙi, a cikin wannan sura wadda Allah ta'ala ya saukar muhkama din, ra'aitahum ko ra'aita alladhina fi qulubihim marad, sai kaga waɗanda suke da cutar da cuta a zuciyarsu, cutar shakka ko ta munafinci ko ta ragwanta, sai ka gansu yanzuruna ilaika, sun ƙura maka ido suna kallon ka, nazarar magashi alaihi min al-maut, irin kallon wanda yake ya suma, abin da ya rage masa ƙirze mutu, kamar yadda mai suma yake kallon mutuwa, sai kaga suna maka irin wannan kallon. Ma'ana idan su duk ya zazzaro, ka san da an zo ana faɗin abin tsoro sai kaga kowa ya zazza ido, to yaya aka yi? Ana tsoro. Allah ta'ala yake suranta mana, wato nan za a gaya mana su ƙararren ka ainihin riƙa gane ka munafukai. Da an zo ana maganar da take buƙatar ainihin wato wani abu da za a yi na jihadi, ko da dukiya ne ko da jiki ne, za ka ga wato ainihin ya zazzaro ido. Allah ta'ala yake wasafa su a nan, nazarar magashi alai min al-mauti, sai Allah ya ce fa aula lahum, abin da ya fi wato ainihin dacewa da su shine ta'a. Amma aula lahum ɗin nan malamai sun masa fasara guda biyu. Ai almautu qariban minhu, qaribun minhum, wato mutuwar aula, ai aula min alwilaya, hadha yali hadha, daga wannan sai wannan, wato kamar mutuwar da suke jin tsoro tana kusa da su, tana kusa da su. Ko kuma a'a, aula lahum, abin da yafi dacewa da su, abin da yafi daidai su yi, ta'atun wa qaulun ma'ruf, ko?
طاعة وقول معروف. فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم.
Na'am. Allah ta'ala ya ce abin da yafi dacewa su yi ta'a. Surutu ba zai fidda kai ba. Tsaya ka yi biyayya ta gaskiya. Ba da baki ake cewa wallahi mu za mu yi kaza ba, wallahi mu miƙa wuya, wallahi mu Ahlus sunna ne, kaza kaza. Ba da baki ba ne maganar. Maganar su ake a ganta a aikace. Wa qaulun ma'ruf, da kuma magana wadda take ainihin wato magana mai kyau. Ai wato ahsanu lahum, wato abin nan shine yafi kyau gare su, su yi biyayya kuma su faɗi magana mai daɗi. Amma za ka gan shi a gurin da ake magana ya kwantar da kai, ya ba da sauraro, amma da ya koma gefe sai ya ringa furta maganganun da ba su dace ba, ya je ma ya ɓarar da imaninsa ba tare da sani ba. Allah ya ce fa iza azama al'amru, idan abu ya zama wato keke da keke, ma'ana abu ya tabbata, yaƙin ya zama yaƙin za a yi, inda dukiyar ne, inda gangar jiki ne, inda idan abin ya zamana yanzu lokacin magana ya ƙare, sai dai yanzu a ga za a yi ko ba za a yi ba.
Falau sadaqullaha, Allah ya ce da a ce wannan alamar ta biyayya da suka nuna a zahiri, da sun yi wa Allah gaskiya, ma'ana da da gaske suke yi fil imani wa ta'a, cikin imaninsu da biyayya su ga addinin musulunci, lakana khairan lahum, da hakan ya fi musu alkhairi. Amma da'ar yaudara ba ta da amfani, imanin yaudara ba ya da amfani. Allah ya shirya da mu. Ƙala.
فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟
Allah ta'ala ya ce fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Wato su munafukai kullum suna ƙoƙarin su samo wa kansu dalilin da zai hutar da su daga aikin musulunci. Kun ga lokacin da za a tafi Tabuka, akwai wani daga cikin irin waɗannan munafukai ɗin, sai yake ƙoƙarin ya kawo uzurin da zai hana shi ya je wannan yaƙi. Sai ya zo wajen manzon Allah yana neman uzuri sallallahu alaihi wa sallama. Sai ya zo yana cewa shi duk Allah yana roƙon a yafe masa zuwa yaƙin nan, saboda shi mutum ne Allah ya jarabe shi da san fararen mata, kuma gashi za a tafi ƙasar Turawa, to yana gudun kada ya je ya afka cikin zunubi. Wai ka ji wai wannan shine uzuri, za a tafi wa jihadin ɗaukaka kalmar Allah, amma wai ba zai iya haƙura ba in ya ga fararen mata na Turawa. Saboda haka nan yana neman a bashi hanzari, a ji tausayinsa, a ainihin taimaka imaninsa, ya zamansa a gida. Kun gane? To wannan ma da Allah ta'ala yake maganar su, lokacin da aka zo aka ce a fito jihadi, ce ya Rasulullahi, wanda za a je a yaƙa ɗin nan akwai surukanmu a cikinsu, kuma wasu ma 'yan uwan wasu ne daga cikinsu. Shi ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba wanda ya fi shi zama ɗan Makka, ko cikin waɗanda za a yaƙa ɗin nan har da Abu Lahab, ko babu? Da manya-manyan wanda suke 'yan uwansa ne na jini, amma shi bai uzurin cewa akwai 'yan uwa ba, akwai dangi, akwai abokai, akwai surukai, akwai waye. Haka nan sahabban manzo Allah ba wanda ya ba da wannan, amma su sai suka zo suka ce ai saboda sadar da zumunci bai kamata ba su je kaza kaza, suna ƙorafi. Shine Allah ta'ala ce fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Wato ainihin kun kusata, wato kun kusata saura kiris idan kuka juya baya, kuka kau da kai, kuka ƙi zuwa abin da aka ce ku zo ku yi. Ga aya ta zo muhkama tana umarnin aje a yaƙi, idan ba ku je ba to za fa ku dawo an tufsidu fil ardi, za ku dawo kuna barna a bayan ƙasa, wa tuqatti'u arhamakum, kuma ku yanyanke zumuncin da yanzu kuke fakewa da shi akan cewa saboda shine ba kwa san ku je ku yaƙi dan kar ku kashe ƴan uwanku. To wanda duk Allah ta'ala ya bashi umarnin ya kaza ya ƙi, to sai ya faɗa cikin barna, kuma sai ya zo ya aikata laifin ma da ya fi wannan ainihin wato girma. Saboda shi sabo wani ne kamar sarƙa ce in ta tsinke. Kaga yanzu idan kana da sarƙa a hannunka ko carbi, idan ya tsinke ɗa ɗaya ya faɗo, me zai faru? Sauran ma biyowa za su ta yi. To haka saɓon Allah yake, wani ke jawo wani. Da ka fara sai wannan ya fusgo wannan, sai wannan ya fusgo wannan, sai ka ga saɓo da yawa ya taru a kanka sakamakon shiga saɓo guda ɗaya. Saboda haka Allah ta'ala ce kar ku yi wannan, domin hakan da kuke, in ma kuna neman abin da zai sa ku yanke zumunci, to shine kin zuwa jihadin nan. Daga nan za ku zo kuna yanke ainihin wato zumuncinku. Na'am.
أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم.
Allah ya ce ula'ika allazina la'anahumullah, waɗannan su ne waɗanda Allah ya la'anta. Ma'ana Wanda za a ba da umarnin aikin Allah ya zo a yi, ya ƙi zuwa, wanda kuma za a ga umarnin ƙarara, aya ta zo wadda take muhkama ce ta ce a yi kaza, ya riƙa ƙoƙarin ya kawo kansa uzuri. Irin waɗannan su ne waɗanda Allah ta'ala ya la'anta. Sannan kuma masu yanke zumunci, su daina sadar da zumunci da 'yan uwansu da iyayensu, waɗannan ma suna cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya la'anta. Allah ya kiyaye mu da faɗawa cikin irin wannan mummunan laifi na yanke zumunci ko kuma ainihin wato na bijirewa ayoyin Ubangiji Allah subhanahu wata'ala. Ula'ika allazina la'anahumullah fa asammahum, sai Allah ya kurintar da su, ba sa jin komai, duk wani gargaɗi ba sa ji, duk wani wa'azi ba sa ji. Wa a'ama absarahum, ya makantar da ganinsu ga barin ganin gaskiya, ga barin ganin hanyar shari'a, ba sa ganin komai. Asammahum wa a'ama absarahum. Allah ya ce,
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟
Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran, wai ba sa tadabburin alqur'ani? Menene tadabburi? Tadabburi wato lura da ma'anar da aya ke koyarwa, abin da wato ma'anar da aya ke ɗauke da ita, irin bayanin ka fahimci bayanin da aya take yi, ka yi amfani da basirar da Allah ya baka, ka tsaya tsai, wato ka lura da abin da aya ke ƙoƙarin ta koya maka, da lafuzan da ke cikin ayar da kalmomin da ke ciki, kana ƙoƙarin ka gane saƙon da aya ke ɗauke da shi. Wannan shine tadabburin wato ainihin alƙur'ani. Allah ya ce afala yatadabbaruna alƙur'ana am ala qulubin aqfaluha. Bari dai ajiye ma wannan magana, zuciyar ce aka sanya mata makulle aka kukulle ta, ba ta iya fahimtar komai daga cikin abin da Allah yake cewa a yi ko wanda yake cewa a bari. An kukkulle zuciyar, duk wani abin da zai shiga ba zai samu shiga ba, wanda zai fita na bid'a na son zuciya ba zai iya fita daga cikin ainihin wato zuciyar ba. Sai Allah ya ce,
إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم.
Na'am. Allah ya ce innal ladhina irtaddu ala adbarihim, duk waɗannan waɗanda suka juya baya, ma'ana suka koma suka wato bar addininsu, suka juya baya suka koma cikin wato ainihin jahiliyyarsu ta farko, min ba'di ma tabayyana lahumul huda, bayan wato shari'a ta bayyana a gare su, hujjoji sun bayyana a gare su cewa musulunci shine addinin da ya kamata a bi. To ba wani abu ne ya jawo suka yi wannan ba. Allah ya ce ash-shaytanu sawwala lahum, wato shaiɗan ne ya ƙawata musu yin abin da suka yi. An gane ko? Shi ya ƙawata musu aikata wannan mummunan aiki da suka aikata na komawa wato inda suka fito. Wa amlalahum, kuma shaiɗan ɗin shine ainihin wato ya ƙara musu wato ainihin kaman tsawon lokaci, ma'ana yake nuna musu da saura, kamar yadda zaka zo ka ga mutum ko yana bacci, dan ya gaya masa cewa da saura yi baccinka, asuba ba ta yi kusa ba da sauransu, ko kuma ya ainihin wato samu wanda yake saban Allah ya ci haba, ai ba a ganka ba, ai zaka tuba, ai Allah gafurur rahimun ne, wannan ya bashi damar ya dinga abin nan. To shedan ne yake jinkirta musu, ma'ana yake ƙawata musu lokacin barin saban Allah bai ba. Ko kuma a'a, shedan ne amlalahum yake musu shifta, yake gaya musu ku yi kaza ku bar kaza, su kuma suke ainihin aikata abin da shaidan din yake umarta su da shi. Allah ta'ala ya ce,
ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم
Allahu akbar. Allah ta'ala ya ce zalika, wannan tozartarwa da Allah ta'ala ya ma masu irin wannan ɗabi'a, ya kukkulle zuciyarsu, ya hana su su fahimci gaskiya ko su bita, me ya jawo Allah ya yi musu wannan? Allah ya ce zalika bi annahum qalu, saboda sun faɗa lillazina karihu ma anzalallah, ga ma nazzalallah, ga waɗanda suke ƙyamar abin da Allah ya saukar, su ne Yahudawa da sauran masu ɗabi'a irin ta Yahudawa, waɗanda ba sa son a riƙa yi musu magana akan Allah ya saukar da kaza, ko Allah ya ce kaza, ko annabi ya ce kaza. Su kuma suka yi gaya wa irin waɗannan mutanen kamar Yahudawan Banu Quraiza, yanda wato ainihin munafukai suka je suka same su suna neman shawarwarinsu akan yadda za su gama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su kuma suna kyamar saukar Alkur'ani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tare da cewa sun san wannan Alkur'ani daga Allah subhanahu wataala yake, su Yahudawan. Amma me yasa suke kyamar saukarsa ga manzon Allah? Saboda hasada, saboda su suke fatan a saukar musu, sai kuma aka bawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To waɗannan waɗanda a zahiri suna nuna su musulmai ne, sai su je gurin Yahudawan nan suna gaya musu sanuti'ukum fi ba'd al-amri, za mu yi muku biyayya a cikin wani ɓangare na wannan al'amarin ja'in ja da kuke yi da ainihin wato manzon sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana za mu yi muku biyayya a wajen adawa da manzon Allah. Wato duk abin da aka ce su yi, in dai zai tabbatar da gaba da ƙiyayya da manzo sallallahu alaihi wasallama, to za su yi musu da'a akan wannan. Su kuma dama Yahudawa abin da suke so kenan. Kuma wannan kar ka ɗauka wai ya ƙare daga Yahudawan Madina da munafukan Madina da kuma musulmi a wannan lokacin. A'a, har yanzu idan aka ce ga faɗa ya tashi tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, to munafiki yana murna akan cewa faɗan, yana murna da abin nan da faɗan. Kuma za ka ji wasu sun fito suna cewa da za a yi wani rigima tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, to su suna tare da wanda ba musulmi ɗin ba. Ina jin har malamai akwai wanda suka fito suka faɗa ko? Suka ce ko zaɓe ne za a yi, da dai a ce ahalus sunna ya tsaya, wanda ba musulmi ba ya tsaya, suke ba wa mabiyansu umarnin ku zaɓi wanda ba musulmin ba. Suka ce su suna tare da wanda ba musulmin ba. Ko ƙage muka yi? Sun faɗa ko? Har yanzu suna nan. Saboda za ka gansu suna magana da yawun addinin musulunci, amma wallahi ba wanda ya fi su yaƙar addinin musulunci, ba wanda ya fi su san su rikita koyarwar addinin musulunci, a kasa gane menene manzon Allah ya zo da shi. Ba an daina ba ne, har yanzu ana na ana yi. Suka ce sanuti'ukum fi ba'd al-amr, ay al-mu'awana ala adawati Muhammad wa tathbit an-nas, kuma za mu taimaka muku wajen cusawa mutane ragwanta. Duk abin da aka ce za a yi na musulunci, inda kuɗi ne za mu cusa musu ra'ayin su yi rowa, in jihadi ne za mu cusa musu ra'ayin su yi ragwanta. An gane ko? Wa qad hakahu Allah ta'ala anhu bi qawlihi alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli kitabi la in ukhrijtum ko lanakhrujanna ma'akum wa la nuti'u fikum ahadan abada wa in qutiltum lanansurannakum ko wala in nasaruhum la yawalluna al-adbara, in ji Allah, summa la yunsaruna. Allah ya ce baka ga waɗannan da suke munafukai ba suna gaya wa ‘'yan uwansu kafirai daga ainihin mazuwa littafi, suka ce la in ukhrijtum, wallahi in dai aka ce za a fidda ku daga garin Madina, la nukhrijanna ma'akum, sai dai a fidda mu tare, wala nuti'u fikum ahadan abada, ba wanda za mu yi wa biyayya a kanku, duk wanda za mu bi in dai za biyayya za ta cutar da ku ba za mu bi shi ba. Wa in qutiltum lanansurannakum, in kuma aka ce za a yaƙe ku wallahi za mu taimaka muku. Amma da aka zo za a yaƙe su, Ina munafukai? Ba su zo ba. Da aka fidda Yahudawan Madina, Banu Nadir, daga ainihin garin Madina, annabi ya kore, aka kore su daga garin. Wani munafiki ne ya bi su? Babu. Allah ya bayyana ƙaryarsu, kuma dama ainihin wato ya ce la in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum wa la in qutilu la yansurunahum wa la in nasaruhum la yuwallunna al-adbara thumma la yunsarun. Allahu akbar. Na'am. Allahu ya'lam wallahu ya'lamu israrahum. Allah ta'ala ya san abubuwan da suke boyewa, duk boye-boyen da suke yi ba sa son a gane me suke cewa, me suke aikatawa a ɓoye. Allah ta'ala ya san da wannan. Saboda haka nan wato kifi na ganin ka mai ja koma. Na'am.
فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم.
Na'am. Allah ya ce fa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ikatu. To wai masu yin wannan munafinci yaya za su yi, ko yaya halinsu zai kasance? Idza tawaffatuhumul mala'ikatu, idan mala'iku suka zo suna karɓar rayukansu, a lokacin kuma yadribuna wujuhahum wa adbarahum, wato ainihin halin kasancewar mala'ikun suna dukan fusakunsu, suna dukan bayansu, gadon bayansu da ainihin waɗansu gudumomi na ƙarfe. Yaya halinsu zai kasance? Duk wannan munafincin ina za su kai shi? Wani amfani zai musu? Ba zai musu amfanin komai ba. Na'am.
ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم.
Allah ya ce zalika, wannan irin mummunar cikawa da za su yi, mutum ya cika mala'iku na jibgarsa gaba da baya da guduma irin ta ƙarfe, suna Allah wadare da su. Me ya jawo musu wannan? Allah ta'ala ce zalika bi annahum muttaba'u ma askhata Allah, saboda sun bi abin da zai fusatar da Allah, sun bi tsarin Yahudawa, sun bi wanda yake jan hankalinsu zuwa ga yin gaba da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda yake jan hankalinsu wajen gaba da addinin musulunci. Wannan ne ya jawo musu abin da ya same su. Ittaba'u ma askhata Allah wa karihu ridwanahu, sun kyamaci yardar Allah, ma'ana sun kyamaci abubuwan da suke jawo Allah ya yarda da mutum. Abin da yake jawo Allah ya yarda da kai, ka bauta masa, ka ƙaunaci manzansa sallallahu alaihi wa sallama, ka yi masa ɗa'a, ka bi shari'arsa. Wannan ne yake jawo yardar Allah. To duk wani abin da yake jawo yardar Allah, to za ka ga wato munafiki baya son wannan abu, baya so. Amma abin da babu tabbas a kansa sai ka ga ya riƙe shi gangam. Yanzu kun ga zikirai nan birjik masu amfani ga rayuwar ɗan adam, masu amfani ga rayuwarka ta duniya da ta lahira, amma sai ka ga waɗansu ba sa son irin waɗannan zikiran. Sun ɗauki waɗansu zikirai marasa tushe, sun bar salatin annabi na gaskiya, sun rungumi wani salatin wanda babu tabbas, kuma sun koɗa wancan, sun sa a zuciyar mai sauraron su yanda zai daina ganin daraja duk wani salatin annabi in ba wannan ba. Ko da yana ganin darajar wani salati daga cikin salatan annabi, zai zama darajar wannan salatin ƙasa da ƙasa da ƙasa da wancan salatin da suke son a ɗau a kan bamani. Ko ba haka ba ne? Yanzu saboda Allah ‘yan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, kullum ina maimaita mana wannan kalma, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar. Annabi ya ce babu wani abin da za ka faɗa ka in dai ambatan Allah za ka yi, to babu wani ambatan Allah da ya kai wannan. Babu, ba wai ba wanda ya fi shi ba. Annabi ya ce ba wanda ya kai wannan, ballantana ma ya fi shi.
Ahabbul kalami ila Allah subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. A wata riwayar annabi ya ce ahabbul kalami ila Allah ba'da alquran subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Duk wani zikiri kowane iri ne, in dai ba alqur'ani ba, in ji annabi, babu kamar wannan. Wannan ita ce na'ibar alqur'ani. Ko musulunta kai baka iya karatu ba, ko kuma a kai musulmin ne amma baka haddace kowace sura ba, idan kai ka tada kabbara ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar allahumma ghafirli warhamni wa'afini warzuqni, ka ce Allahu akbar. Wannan shine Fatiha da sura ɗinka, kuma sallar ta yi. To ɗauko wancan salatin ka yi mana maimakon Fatiha da sura. Dan Allah, zikirin da ya isa ya zama wakilin Alƙur'ani akwai sama da shi? Ballantana kuma annabi ya ce babu kamarsa, sai ka bar jaki ka ta dukan taki. Ga abin da zai nauyaya maka mizaninka a ranar alkiyama. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Kana tafiya, kana tuka mota, kana zaune a ainihin wato kanti, kwastomomi sun ki zuwa, ka ta neman lada kafin kwastoma ya zo. In kwastoma ya zo, kana ma cinikin, kana iya yin wannan zikirin, ko ba za ka iya ba? To ka zauna, kwastoma bai zo ba, kai ba kai zikiri ba, kaga ai kai zaman banza a kasuwa, ko ba haka ba? Saboda haka yan uwa, kar mu riƙa wasa da zikiri, amma mu yi zikirin da zai mana amfani duniya lahira. Shi irin wannan zikirin da muke faɗa muku, shi daɗinsa annabi ne ya faɗa kai tsaye. Wancan jita-jita ne, ba wanda ya isa ya ce da kai annabi ne ya faɗa. Shi yasa sai a tsallake annabin a ce Allah ne ya yi wahayensa kai tsaye, shi ma annabin bai san da shi ba. To idan dai har za a ci gaba da yi wahayin da za a ringa yin ibada da za a samu lada mai yawa irin wannan, kenan annabi ba shi ne ƙarshen annabawa ba. Ai annabi shi ke zuwa da ibada ya ce a yi kaza za a samu lada, in a bar kaza don kar a samu zunubi, ko ba haka ba ne? To muna kiran ku a dinga yawaita zikirin Allah subhanahu wata'ala, kuma a riƙa yin zikirin irin wanda Allah ta'ala ya ce a yi. Ittaba'u ma askhata Allah wa karihu ridwanahu fa ahbata a'malahum. Wannan sai ya jawo Allah ya ɓata aikin su. Duk abin da suka yi na zumunci, na kyauta, na yi wane ne, na waye, duk abin alherin da suka yi da na filfilin da suka yi, Allah sai ya ruguza su gaba ɗaya, saboda sun bi abin da Allah ta'ala yake fushi da binsa. Sun ƙi bin abin da zai jawo musu yardar Allah subhanahu wata'ala. Ya Allah subhanahu wata'ala, ka shirye da mu, ka gafarta mana zunubanmu, ka yafe mana kurakuranmu. Kuma yan uwa, dangane da taimako da ake nema na marayu, jiya an samu kuɗi ₦19,000, ₦19,805, 19,805. Ka gani? To Allah ya saka ma waɗanda suka bayar da alkhairi. Allah ya ba ku mafifici daga abin da kuka bayar. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muku abin da kuka bayar a cikin mizanin kyawawan ayyukanku.
سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون.